Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu alewa da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma
ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Menene affiliate marketing? Yaya ake samun kuɗi a affiliate marketing? Wai shin da gaske mutane suna samun kuɗi da affiliate marketing? Har nawa ake iya samu a affiliate marketing? Affiliate marketing ba komai bane face ka tallata product ka samu commission. Kasuwanci ne wanda yake da sauƙin yi kuma ake samun kuɗi sosai a cikinsa. Kasuwanci ne wanda idan mutum ya iya shi a wannan zamani, rayuwarsa za ta sauya. Idan kana son ka koyi affiliate marketing ɗin nan da kuma hanyoyin da ake samun kuɗi a affiliate marketing, danna link ɗin da ke ƙasa domin shiga ajin da na ware na koyar da affiliate marketing.
Zuciya ita ce ma'ajin sirri, amma ka daure zama ka aje alkhairi. Ita ramin ƙarya ƙurarra ce a zahiri. Daure ko ta ina a yi maka shaidar alkhairi. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Karfa naka ba zan buɗe maka nau ba, ka aje naka ba sai ka furta ba. In har na sani wasu suka sani bai zama sirri ba. Kin buɗe sirrikanka ai bai zama aibi ba. Bar shi a rai daga kai sai Allah ba. Shi ne sirri ba kowa zai gane ba. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Sirrina, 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 na rufe sirrina. Ya zane ni ina.
Haka ka ce?
Haka ne ka'ida ai ko? Haka muka yi da ke.
Da kyau. Wato an gama cin moriyar ganga. Sai na haife ɗa na baku, sai na kama hanya na tafi.
Asiya, ka'ida kuma kai da ki. Kada ki kare ka'ida.
To yayi. Shikenan. Za ka iya tafiya. Idan kuma na gudu da ciki, sai in ga yadda za ka yi.
Kin ga Asiya, bai fi kamata an ɗora abu cikin mutunci da kima da daraja kuma ki zo ki lalata al'amuran ba. Haba Asiya, me ka wannan maganar kuma?
To buƙata ta dai gata.
Kin ga Asiya, ki bari zan san za mu yi magana daga baya. Haba Asiya, ai an riga an zama ɗaya. Shikenan ba komai?
An zama ɗaya ne za ka kasa cika abin da na gaya maka?
Eh, ai shine dai ki bari dai, ai ba abin da zai gagara. Za mu yi magana.
Shikenan.
Shikenan. Yanzu akwai abin da ke buƙata?
Ba komai, za ka iya tafiya.
Ba komai ko? Asiya, Asiya.
Sirrina, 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 na rufe sirrina. Karfa naka ba zan buɗe maka nau ba, ka aje naka ba sai ka furta ba. In har na sani wasu suka sani bai zama sirri ba. Kin buɗe sirrikanka ai bai zama aibi ba. Bar shi daga kai sai Allah.
Yes. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Kuma kai na da kwanci ƙofa.
Na ganki a cikin wani ne haka?
Wallahi wani mafarki ne ya tashe ni yanzu nan tashi.
Adana kayanki, ba na son ki sanar da ni shi.
Sai shi ke da ai.
Albishirinki. Fari ko ja?
Fari mana.
Fari tas kamar fuskar nan take mai kama da annuri?
Fari.
Asiya ta haihu. Ai wato na san yanayin yadda za ki shiga cikin farin ciki da annashuwa. Fuskar ki bata isa ta nuna farin cikin da ke cikin zuciyarki ba.
Na yi farin ciki.
Kai, mun samu ɗa. Buri ya cika, buƙata za ta biya. Hai, ai ba ni da wani buri a duniya irin ki buƙaci abu. Ni ko in ga na samu miki da shi wanda ya sanya ki cikin farin ciki.
Ba shakka ne.
Hai, na ji daɗi. Allah na gode ma da na cikawa Maryamu burinta. Burinmu ya cika, buƙatar mu kuma ta biya. Kai, bari su in watsa ruwa, ai zama bai kama ba.
Zuciya ita ce ma'ajin sirri, amma ka daure zama ka aje alkhairi. Ita ramin ƙarya ƙurarra ce a zahiri. Daure ko ta ina a yi maka shaidar.
Lafiya ƙalau Mahmud. A'a. Yaushe? Ya suke da jaririn da uwar jaririn duka lafiya ne ko? To alhamdulillah, alhamdulillah masha Allah. Kai! To alhamdulillah. Suna nan dai cikin ƙoshin lafiya ko? To mun gode ma Allah. Allah ya ba su lafiya sai na zo. A'a gashi nan ma a zaune. Yanzu zan gaya mishi. Yawa masha Allah.
Wai fara me kike haka ne?
A'a kyauta ne muka samu daga Allah. Allah ya sauƙi yarinyar mu lafiya kalau cikin ƙoshin lafiya.
Kina nufin ta haihu?
Ta haihu.
Ikon Allah, me aka samu?
Me gida?
Kai, alhamdulillah. Ki ce na samu abokin adawa.
Gaskiya ka.
Dole in tashi mu sake gwagwarmaya, in sake shirya kayan yaƙi na. A'a.
Ai shi yasa kaga baki na ya gagara rukuwa. Na samu sabon jini, me zan yi da tsohon jini kuma?
Alhamdulillah. Kai, wannan abu yayi kyau.
Gaskiya Allah mun gode maka.
Lafiya lau ko?
Lafiya kalau. Gaskiya Muhammadu ya yi ƙoƙari. Allah ya taya mu riƙo.
Shi ma Allah ya ba shi wuyan ɗauka.
Ye?
Yanzu me abin yi?
Murna.
Ka san ba zan iya jurewa ba sai na je na ga yadda halin da yaran da suke ciki.
Ki je ki kare masa kallo tas yayi ya gama, muna nan zai zo ya same mu, ba dai ya zo duniyar ba. Ha.
Ha ba dai ka ma fara adawa ne tun kuma kafin in je in dan ji numfashin shi a jikina.
To wannan duniyar yanda kake faɗuwa kana kuka, Allah kaɗai san me mutum zai tarra. Allah dai mana mai kyau kawai. A
Mahmud, ana nan ana ta buɗe baki.
Kai, alhamdulillah.
Allah ya raya mana.
Zuciya ita ce ma'ajin sirri.
Mai na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya hanya?
Lafiya ƙalau Mahmud. Ya masu jego kuma? Allah Allah nake gari ya waye saboda in zo in ga sabon jini da Allah ya kawo mana.
Daure ko ta ina a yi maka shaidar alkhairi. Sirrina, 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 na rufe sirrina.
Tabarkallah masha Allah. Allah ya raya mana kai. Allah ya raya mana kai. Gaskiya mun yi farin ciki Mahmud. Domin samun jaririn nan shine farin cikinmu. Shine ƙarin haske a cikin wannan gida. Allah ya raya mana shi. Allah ya raya mana shi.
Amin ya rabbi.
Mahmud, an riga an mai huɗuba ne?
Eh, an masa huɗuba. An yi wa Abba takwara. Sunan Abba aka mayar.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, Allah ya albarkaci rayuwa. Sannu Maryam, mun gode fa, barka da arziki. Mun gode da zuwan wannan farin ciki a cikin wannan gida. Zuwan wannan yaron ba ƙaramin farin ciki zai haifar mana a cikin zuri'anmu ba. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Akwai tukuici da mahaifin Mahmud ya ba da ya ce a kawo miki. Don farin cikin wannan yaro. To gashi. Naira miliyan 5 ne.
A miliyan 5, Umma. Gaskiya na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. To naka ne. Umma, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
A yi abu godiya, a masa godiya kafin mu je da kafan mu.
Zai jin Allah ya da ai mu ne da godiya.
Allah ya saka da
Amin amin. Sai motsi yake da baki. Maryam, ina ga nono da yake buƙata, kin san angon na jarumi ne, akwai ci. A shiga da shi ɗaki kuma don Allah a yawaita kula da shi saboda yanayin sauro da kuma AC, ka a riƙa sakan mai AC.
To Umma, a gaida gida.
Yawwa. Mahmud, ya kuka tsara maganan wanka?
Eh, likita ne ai ya ce kada a bari ta yi amfani da ruwan zafi, amma ya bata magungunan duk da za ta yi amfani da su.
To, shikenan ba damuwa.
Allah ya saka.
Amin, to na ga tunda ba wanda ya zo ai ya kamata ni in ɗan zauna in ɗan kula da ita kafin zuwa an jima ƴan uwan nata idan suka zo sai in tafi.
A sun zo. Ai ƴan uwanta guda uku ne ma. Sun fita gaba ɗayan sun je kasuwa siyo kayayyakin da za a yi amfani da su.
To masha Allah, ban ƙara huta dai kafin. Kaga ƴan barka in suka zo ai sa ganni. Eh, mu riga ɗan gaisa da su a da ya ce ga mahaifiyarka ita ma ta zo.
Eh, da yake ma dai gaskiya 'yan barka ba su zo ba saboda likitan ya gargaɗi a saboda kada a tattaɓa yaron saboda baya da cikakken lafiya.
To kuma fa gaskiya da wannan don wannan ita ma ta ɗan samu ta kwanta saboda yanayin jiki, to ba damuwa.
Ba za ki tafi?
Eh, zan tafi.
To bari in taka miki.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Abana. Yau kuma lafiya ka je ka zauna ba ka zo ka zauna a kusa da Yunwa kake ji ne? Zo, zo zauna kusa da ni. Ka faɗa min mana Abba na, me yake damun ka? Ba komai. Ba komai kuma. Faɗa min mana. Wai daman ba ke kika haife ni ba? In ji wa? Tun a kan kullum a makarantar mu sai ta zo da askari da sweet da tea. Ina ji. Ƙarya. Ko me za ta sake kawo maka? Ƙara karɓa. Ka ji? Ni ce mamanka in ta zo maka. Ka ji ni da kyau? Tashi mu je. Can sa.
Zuciya ita ce ma'ajin sirri, amma ka daure zama ka aje alkhairi. Ita ramin ƙarya ƙurarra ce a zahiri. Daure ko ta ina a yi maka shaidar alkhairi.
Asiya, ashe ba ki da kirki? Ashe ba ki da mutunci? Dan me za ki je ki samu ɗana kina gaya masa cewar ke ce kika haife shi, ke ce uwarsa?
Ya ba zan faɗa mishi ni ce na haife shi ba, yana da uwa da ta wuce ni ce?
Haka ne. Ba shi da uwar da ta wuce ki. Amma ai ba haka muka da ke ba. Haba Asiya, ya za mu tsara abin mu tsakanin mu, mu yi abin nan ya wuce, kuma sannan daga baya ki dawo kina ƙoƙarin ki karya mana tsarin mu? Ai bai kamata ba. Ba mi da ke cewa za ki dawo ki gaya masa cewa ki kika haife shi ba. Dan haka ki janye.
Ba zan janye ƙudurina ba. Kar fa ka manta abin da ya koro ɓera daga rami ya faɗa wuta, ya fi wutar zafi. Don haka ba zan taɓa janye ƙudurina ba. Dole yaron nan sai ya san ni ce uwar shi.
Shine ina gaya miki kina ƙara tabbatarwa da cewa sai kin nuna masa cewa ke ce kika haife shi ko?
Ƙwarai kuwa.
To wallahi Asiya, idan baki gaggawa janye wannan ƙudurin naki ba, zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Dan me aikin kuɗi kika yi kuma an biya ki? Wai take zo kina ɓata mana tsari?
Okay? Duk abin da za ka yi, sai dai ka yi. Ba zan janye akan abin da na faɗa ba. Ina nan akan bakana.
Haka kika ce?
Kaga malam, ni kaga tafiyata.
Ya zane ni ina ne zan saka kaina, inda na kulle sirri kar da aje an tona. Damuwa a jikina babu dare ba rana, ni dai tsoro na kar da a buɗe sirrina. A cikin dare ban bacci.
Ƙaunar ki a yau na ɗora ta akan mizani, shi yasa na riƙe ki amana da ki samu sukuni.
Haba Asiya, ya zaki mana haka? Bayan kin san kuma ga yadda muka shirya da ke.
Tashin hankalin da nake ciki yanzu ya fi wanda kake tunani. Idan maganan ka kuɗin ku ne, zan iya dawo muku da shi.
A'a, ba haka ba ne Asiya. Abin da nake roƙon ki dan Allah, dan Allah, ki janye wannan ƙudurin naki.
Baka taɓa faɗa min abu na ƙi bi ba. Don haka wannan ban jin zan iya janyewa ba.
Abin da yake ce kenan?
Abin da na faɗa kenan.
Ni za ki gaya ma wannan magana Asiya? Shikenan. Na gode.
Sorry, kada fa ka manta yanzu ni mata aure ce. Na dawo unguwa ne, don haka zan shiga gida.
Zan shiga daga ciki.
Ya zanayi ni ina ne zan saka kaina inda na kulle sirri kar da aje an tona. Damuwa a jikina babu dare ba rana. Ni dai tsoro na kar da a buɗe sirrina. A cikin dare ban Sirrina, sirrina, na rufe sirrina.
Malam lafiya?
Ya oga Jambulo ita ne fa.
Ita ce? To me ke jira ba kawo kanta ba? Ai kanta mana.
Kai, wato biki biya yi kyau ba. Ha ba. Wato musamman hotunan da aka yi. Na gansa a social media yara sun dora. Abun gwanin ban sha'awa.
Za a yi bikin 'yan gata?
Sai dai fa ba dan Allah ya sa kina ganin idanuna a wajen ba, da rawar da zaki tika a wajen. Har sai an miki magana an ce ya kamata fa ki saurara haka.
Haba Alhaji. Ai wannan abu ne na yara. Yaushe tsofai tsofai da ni zan zo ina taka rawa.
Wallah to ku din wa in kuka ga waje me ba kwai? Eh?
Alhaji kenan abu ne ya dai.
Yau jazz. Wata bakon ke sallama waje. To ta me ya kawo ta?
Wallahi ba mutum.
A to ka ce ta shigo mana. Sai ta shigo. Wai wai ba kuwa.
To ka san ta ne za ka ce ta shigo?
Wa alaikum assalam. Bismillah, bismillah, zauna mana. Zauna, zauna.
Bismillah ga kujera ki zauna.
To. Yawwa sannu. Lafiya kalau. Ban fahimce ki ba, wace ce ke daga ina kuma?
Na san ba ku san ni ba, amma suna na Asiya, ni na san ku da daɗewa.
To, ina fatan dai lafiya.
Lafiya ƙalau, amma dan Allah in ba damuwa, ina so a tara mun ahalin gidan nan.
Kamar ya ahalin gidan nan a tara muke so?
Baiwar Allah, har yanzu ba mu fahimci abin da kike nufi ba fa. Ki warware mana magana yadda za mu gane.
Wato Mahmud nake nufi, tare da matarsa, idan da hali ma har da iyayenta.
Ke? A tara miki ahalin gida a kira Mahmud, a kira matarsa, inda Halima a kira mahaifanta? Kin ga wani abu ne yake faruwa a tsakaninku?
Idan aka tara mun su, zai fi kyau na yi magana a gabansu.
Hello? Aliyu, yaya ake ciki? Ta gudu? Aliyu, garin yaya ta gudu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan.
Ya Mahmud, me yake faruwa ne? Wace ce kake cewa ta gudu?
Dan Allah dan Annabi ya ishe ni haka. Haba, ki rabu da ni mana, da me zan ji?
Ta yi tsami
Alhaji, abin da ya dace ka ɗaga waya yanzu ka kira yaron nan ya zo da shi da matarsa.
Kinga.
Yarinya 'yan nan garin ce ke?
Sirrina, na rufe sirrina.
To.
Karfa naka ba zan buɗe maka nau ba. Ka aje naka ba sai ka furta.
Assalamu alaikum. Am Abba? To shikenan. Ga mu nan.
Ka yi waya da Aliyu, na ce me yake faruwa, kuna maganan mota ta gudu, ga Abba yana kiran ka, wai menene?
Je ki ɗauko mayafinki mu tafi gida.
Saboda me?
Ke da kawai ki je ki ɗauko.
Ya Mahmud, me yake faruwa ne da kake ɓoye mu?
Ke dai ki ɗauko mayafinki mu tafi gida kawai.
Wai Alhaji, ta gaya maka da Inda ta gaya mana Alhaji Aminu, ai ba ma cewa ka bar duk abin da kake ka zo muna son ganin ka ba. Ga Asiyan nan a zaune, ba yanda ban yi da ita ba ta gaya min me ya kawo ta.
Na yi mamakin.
Wa alaikum salam, kun shigo?
Ga su nan ma sun shigo.
Ke? Me ya kawo ki cikin gidan nan? Abba, wannan yarinya ta riƙe tana bibiya ta da sharri. Tashi ki fita! Na ce ki tashi ki fita!
Kai, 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 kai. Karin ƙara jin wannan magana daga bakinka. Ke Asiya. Menene magana akan wannan maganar da Muhammadu yake yi? Tunda duk ga munan a zaune, ko ma menene yake ɓoye shi, fito ki gaya mana menene?
Ku yi haƙuri, ɗana na zo amsa.
Ɗanki? A ina? Waye ɗan naki?
Gashi nan.
Ƙarya ke yi.
Ƙarya ke yi. Ƙarya ke ana ki haifi wannan. Ta ina kika haife shi? Kai, kai, kai. Ba na ce kan ƙara jin maganar ka ba. Ke, Hasiya. Yaya aka yi wannan yaron da a gabanmu aka haife shi, ga babarsa nan, ga kuma baban shi Mahmud. Ki zo ki ce wai ke ɗanki kika zo karɓa, ta ina ya zama ɗanki? Gaya min abin da yake so ki gaya min.
Yi haƙuri Alhaji. Mahmud ya kamata ka tambaya, shi ne yake da shaidan komai.
Ha? Alhaji, ni fa ban gane abin da ake nufi ba a wurin nan. Kai, Mahmud, ka ji da'awar da take ko? To kar ka dube ni, kar ka dubi Alhaji Aminu, kar ka dubi kowa a nan, ka dubi girman Allah. Dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya mana gaskiyar magana akan wannan magana da yarinyar da take faɗa. Dubi Allah, dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma su ba za ka dube su ba, to mu tashi mu tafi.
Gaskiya ta faɗa.
Ke Maryam, ki buɗe baki ki mana magana. Ki gaya mana gaskiyan abin da ke faruwa akan wannan yaron. Shin da gaske ne wannan ɗan ba naki ba ne? Wai shin ba ke kika haife shi ba?
Wato, Mahmud, ina son in yaba maka akan irin yadda nake ganin ƙwazonka da jajircewarka akan sha'anin wannan kasuwanci namu. Kuma ina son nuna ma farin ciki na da jin daɗi na akan hakan. Ina fatan za ka ci gaba da nuna ƙwarewa akan wannan kasuwanci. Na kira ka ne saboda in ma wani albishir. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata in tattara komai na maganar business ɗina in ɗora ka a kai, kai ka ci gaba da gudanarwa. To wannan dalili shine yasa na ce taimaka magana, ina son in ganka.
To, ni babu abin da zan ce sai dan ce Allah ya saka da alkhairi, kuma ina godiya bisa yadda da ni da aka yi da kuma aka ɗora ni akan wannan harka.
Har aka amince da ni, ake kuma yabona na riƙe amana. Kuma da izinin Allah, in Allah ya so ya yarda, zan kuma dagewa in yi fiye da ma ake tsammani.
Babu komai. Ai ka san duk uba wanda ya san abin da yake, matuƙar yana gudanar da harkokin kasuwancinsa, kuma kasuwancin yana buƙatar mataimaki, to ba sai ƙarfinka ya ƙare ba ko kuma ranar da babu mutum sannan a zo yaro ya ma rasa ma me zai kama. To ni ba irin wannan iyayen ba ne. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata tun yanzu da raina da lafiyata in ɗora ka akan wannan abubuwa. Inda na ga za ka bauɗe, to sai in baka shawara, sai a nuna ma ga yanda abin yake. Kaga ranar duk da babu ni a raye, ba wani kada wata matsala akan wannan abu, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. To Muhammad, ina taya ka farin ciki. Allah Ubangiji ya taya ka riƙo. Duk wanda aka ɗaura shi akan dukiya dai ba komai ake so ba illa ɗaukakan dukiya, kuma da dukkan alama ka ba da himman yin wannan aiki. Sannan shawara ta ta biyu ita ce ka kiyaye wa abokanai marasu jin magana. Ko da dai mun riga mun san irin tarbiyyar da aka ɗaura ka a kai. Allah kuma ya kiyaye, Allah ya taya ka riƙo.
Insha Allahu Rabbi zan iya bakin ƙoƙarina. Kuma ina mai roƙo da ku ci gaba da min addu'a a matsayin ku na iyayena, yadda ƙarfin addu'ar iyaye take ga 'ya'ya. Insha Allah.
Babu wani abun Allah yadda. Wai wannan bata gama abinci shi yasa yake son ki bar barin yarinyar nan ne ita kadai tana ta wannan abubuwa.
Sumayya!
Na'am, Mommy. Mommy, an gama girkin.
To masha Allah. Kwashi wannan kayan ki shiga da shi kicin. Mahmud, bari a kawo maka abinci.
To. Masha Allah. Manaja, lauya, na ji daɗin ganin ku. Kuma babban abin da ya sa dama na ce ina son gan ku ku biyu, saboda mu ɗan tattauna wasu ɗan muhimman abu kafin mu kira general meeting na ma'aikata baki ɗaya. A matsayina na wanda zai gaji mahaifina a wannan kujera, na kira ku ne domin mu tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci. Abin da na hanga shine ta yaya za mu faɗaɗa kasuwancinmu, kayayyakinmu na wannan kamfani, musamman maƙotakanmu nan na Afirka, kamar su Ghana, Kamaru, Gabon, Mali, Senegal da dai sauran ƙasashen nan, ya zamanto cewa kasuwancinmu ya faɗi ya je nan. So yanzu zamani dole sai ka yi tunanin ya za ka faɗaɗa kasuwancinka, saboda kayayyakinmu ingancin siyasa suna isa wannan gurare, kuma ana gamsuwa da yadda kamfanin yake aiwatar da al'amuransa. To wannan shi sa na kira ku mu tattauna ya za a yi mu expanding ɗin kayayyakinmu.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Dama wannan ci gaban muka so mu same shi tun da daɗewa. To bai yiwu ba. Amma zuwanka yanzu gashi mun samu ci gaban da muke nema da daɗewa. To wannan abu gaskiya masha Allah, mun yi barka da haka. Allah ya ƙara faɗaɗa mana wannan kamfani namu. Yawwa.
To alhamdulillahi, a matsayina na baristan mai gida, mun zauna da shi tsawon lokaci. Hasali ma ya sa duk wani abu nashi idan ya taso na ci gaban wannan kamfani yakan sa ni a ciki. So shi yasa in Allah ya yarda muna goyon baya 100%. Duk wani abu da zai taso ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, insha Allah za mu ba da goyon baya 100%, ba matsala insha Allah.
To alhamdulillah. Na ji daɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin dama abin da ya sa na zaɓo ku don mu fara tattaunawa ku kafin mu kira general meeting na kowa da kowa, da yadda za mu sanar da mutane cewa ga irin tunaninmu. Saboda daga ku ne za mu fara samun shawarar na ƙwarin gwiwa da za su taimake mu na yadda za mu samu wannan achievement ɗin. Yawwa, don haka zan saurare ku, ku kanku zuwa yanzu ku yi tunanin me da me ya kamata a yi, ta ina za mu yi, ta ina za mu soma, ta ina za mu fara, ina za mu tunkara, me kuma ya kamata mu yi don mu cimma nasara.
To alhamdulillah, kuma muna farin ciki insha Allah.
To fatan mu dai Ubangiji Allah ya shiga al'amarin mu, Allah ya dafa mana, Allah Ubangiji ya sa mu yi abin nan cikin nasara. Eh, na ji daɗi sosai matuƙa.
To shikenan ranka ya daɗe. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya shiga mana al'amarin mu.
Allah ya dafa mana.
Amin.
Allah ya sa ka gaji mai gidan.
Amin, amin, na gode matuƙa.
To abu yayi kyau sosai ranka.
To na gode. To sai na ji ku insha Allah, sai na ji da to na izinin Allah. Eh, ba da. Wato ziyarar ba zata ma aka kawo mana kenan.
A to ka san manya sai da ziyarar bazata. Magaji.
Magaji kuma?
To waye bai san wannan ofis ɗin daɗi ba ne ka zo ka gaji.
Kin taɓa ganin inda aka gaji mutum yana da ransa? Ai sai bayan rai ake gadon mutum.
In ma ba a taɓa yi ba dai an fara a kanka.
Ko? To shikenan na ji. Ya gida ya kuma hanya.
Ya hanya kuma? Wani garin na bari na zo?
A to wanda abin ki Maryam, ai mutum ko tsallakowa ya zo nan ai dole ka ce masa ya hanya ko?
In ka iya tambaya ya hanya amma ko ruwa ko lemu baka kawo min ba.
To ke da ba baƙuwa ba, ga fridge ɗin nan buɗe ki ɗauki duk abin da ke so ki ɗauka.
Ni ba zan ɗauka ba.
Ko? Maryam rigima, Maryam rigima. To ni sai in tashi in ɗauka miki.
Ni kuma ba na son ka ɗauko. Za ka gane ni ba baƙuwa ba ce ai. Yanzu dai tunda an samu ofis, yaushe za a kawo mana anti?
Wace ce ma anti?
Nye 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 nye.
Ni ba san ta ba ne.
Za ka san ta.
Na ba ku da nama.
Eh? Wani ka rufa min asiri ka je ka ba wa su daɗi.
To idan ya yanka da yawa fa?
Oho, gashi an yanka da yawa an baka wannan ofis ɗin daɗi ga baki ɗaya.
To ai shikenan. Kamin yanzu dai bari in haɗa takardun nan sai mu je a rage maki hanya ko?
Ni yawanci zan tafi yanzu ba.
A'a. To ai ni saboda ke ma zan tashi. Rage miki hanya in biya an siya miki cakuleti sai in siya miki ruwan da kika ce ban baki ba. A'a. To shikenan sai in ban miki mukullin idan kin tashi fita sai ki kulle min ofis.
Saboda ba ƙaunar gani na kake ba?
To.
A nan zan sha.
To ba komai. Sai ni ai in je in kawo.
Ni kuma ba na son ka je.
Maryam rigima, Maryam rigima.
Ni ce mai rigima?
Eh mana.
Ni ce ma kai ai.
Maryam rigima. Ko baki gagga mutumin can ya tsaya ba? Kin ga yadda ya haɗa rai kuwa? Kishin nasa ya tashi ba.
Shi ya sani dan ya san ba da wani damuwa na yi da shi ba. In dai kaga ka tafi ra'ayin kanka ne amma ni wanda lokacin ɓata wa kaina lokaci.
Haka. Ya kamata dai ki je ki same shi saboda ni ba daɗewa zan ba kawai na zo ne mu gaisa in wuce.
Wallahi bai dame ni ba to dube shi mana.
Ke ɗan saurayin naki da yake ɗebe miki kewa shine zaki ce masa haka? Haka zaki ce? Ba ruwana kar ki je wata ran ya rama.
Ba zan je ba insha Allah.
Ba za ki ji hannunsa ba? Wallahi masoyan naki ne, masoyan naki ne kishin tsayayawa. Ni baran je gaskiya kai ga cewa na zo na tare masa inda yake dan zuwa ya hirarsa.
Ni waya.
Shi za mu yi waya to an jima gobe jita.
Bari ma yanzu in kira ka ɗaga kawai.
Bye bye. Sai mun yi magana.
Sannu. Na waiki. Saboda kina tare da wancan ne kika ki daga waya na?
To sai me?
Haka ne. Amma kake damu. Ba wani abu.
Inda wani abu ma ba sai a faɗa mu ji ba.
Abin da zan gaya miki shi tsakanin da Allah ba zan ɓoye miki ba. Yadda na tsani mutuwa na haka na tsani bawan Allah shi.
A dama an ce na zaune gwanin kokowa. To kai asuwa. Kuma wayan da kake tambaya siya mun kai?
Saurayina ne, sai me?
Abin da kace kenan?
Eh.
To ba komai.
Waya kuma ba kai ka siya mun ba.
Haka ne, na gode. Sai an jima.
Ni na ce ka zo da? Na ce ka zo ne? To.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma.
Allah ne abun godiya.
Na yi murna da farin ciki.
Mun yi murna dai. Mun gode wa Allah.
To ina fatan dai babu wata matsala.
Alhamdulillah, ba wata matsala komai. Sai dai kawai da jirgin mai sauka airport ne na gaban ganku ba, da duk na ɗaga hankali na, kuma sai daga baya sai na hango ku a tsaye.
To alhamdulillah, kaga harka ana cewa saura wata kaza ka tafi, yanzu gashi har ka je ka dawo. Duk abin da aka sa masa lokaci, in Allah da a wajen Allah zai zo ya wuce.
Kai, idan ka ga yadda Mahmud ya yi kyau kuwa, ya yi kyau, ya yi haske. Masha Allah.
To na haɗu ma da duk wa'inda ma na sani. Mun yi hotuna, mun yi bidiyo, in na huta sosai duk zan nuna
To alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki.
Gaskiya ne, mun yi farin ciki dai. Ki maza ki ɗauki jakan shi mana, kin tasa shi gaba kina kallo, kuma ga jaka baki ɗauka kin kai masa ɗaki ba.
Ai farin ciki ne ya rufe ni da dawon yaron.
Yawwa, tsaraba kina nan jaka, in na wanka na shirya na buɗe jaka zan ɗauko. Yawwa. Samun jakar a ɗaki.
Saura kuma ki fara masa bincike.
Laptop ce dai ta matsa kuma na tafi.
Yanzu ma za ka tashi. Ka shiga ɗaki
ka yi wanka. Wani abu da yake ta bani mamaki. Duk ƙasashen duniya ana samun ci gaba. Hatta nahiyar Afirka gabashin nan suna samun ci gaba, amma ban da mu. Me yasa haka? Za ka ga wasu ƙasashen ko renovation ne an yi don a samu ci gaba, amma ban da mu.
A'a. Ikon Allah. To duk da dai yanzu ka dawo, amma fa ƙasa fa ta canza. Eh, an samu canji akan lokacin da ka tafi ka barta. Domin ni na san lokacin da ka tafi, duk lita ta mai a wannan lokacin naira 95 ce. To yanzu fa 270 muke sayan ta. Kaga an samu canji. Buhun shinkafa 13,500 ka tafi ka bari ana sayarwa. Yau abin da ya koma 32,000 har da 500. Kaga an samu canji. Ba ma wannan ne babban canjin da muka samu ba. Sai abin da ya fi komai ɗaga mana hankali. Kaga duk mutanen nan mafi yawa da kake gani muna zuwa muna sallah asuba tare da su, to wannan rashin tsaron duk ya share su. Daga nan in ka ce za ka je wani gari ziyara, hankalinka ba a kwance yake ba. An riƙa ma addu'a, Allah kai ka lafiya, Allah da kai lafiya. Ƙasa fa ta zama abin ta zama fa. To amma ba mu da wani abu face mu rungumi ƙaddara da yanda Allah ya ƙaddara mana, mu kuma yi fatan Ubangiji Allah ya mana maganin dukkanin wani abu da yake damun mu a ƙasar nan.
To, bani ina ganin dole ne idan muna son mu samu ci gaba sai mun yi da ƙasashen duniya suka samu ci gaba. Na farko da gaskiya shugabanninmu na Najeriya kaɗai ba za su iya haifar mana da ci gaba kuma su iya ba mu tsaro su kaɗai ba. Saboda su kansu za ga cewar iyakacin 'ya'yansu kawai suke iya tsarewa sai wanda suke tare da shi. Dole mu idan muna son mu samu security, to mu za mu fara tsare kanmu, domin mu muka san jin daɗin lafiyar mu, mu muka san rashin jin daɗin lafiyar mu. A to ai iya lokacin da shugabanni suke amfanin mu lokacin ne suke iya kula mu, wato lokacin zaɓe. To shi sa dole mu za mu taimaka kanmu haifar wa kanmu ci gaba.
Kai Mahmud, a ina ake da talaka? Ai Najeriya ai babu talaka. Duk lokacin da kaji an ce wannan talaka ne a duk duniyar ƙasar da ta ci gaba, to shi wannan talakan shine wanda zaka tarar ilimi kyauta yake samu a ƙasar. Idan ya je kanti an tsaida mai kayan masarufi, ba wanda ya isa ya saida ma wannan abin naira 10, ka je can a ce 15 ne, duk kuɗi ɗaya ne. Idan talaka ya je asibiti zai samu magani kyauta, ko ina ana kula da su. To wannan ƙasa ita ce take da talakawa. Amma ƙasar da kowa yake ake gudun ya da ƙanan wani, kowa fa kana gani fa a rayuwar nan kowa kawai ya zai ya tsira da rayuwarsa, haka ake, kamar ba gwamnati.
A to gaskiya dama shi talaka idan har yana kallon ya tsaya wai shugaba ya bashi tsaro, to ya wahala da kansa, shi zai ba kansa tsaro.
Shi yasa nake gaya maka, kaga wannan karatun da kuka je koyo da abubuwan da kuke ƙoƙari a kai, to ku tsaya ranar duk da Allah ya ba ku dama, musamman ku irin ku matasa. Dan Allah kada ku yi abin da Wasu suke yi na rashin kyautawa, ku tsaya ku jajirce ku ga cewa kun kawo canji a ƙasar nan.
Sirrina, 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 ne kirƙe min sirrina.
Wato Mahmud, a wannan gabar dole in yaba maka bisa irin ƙoƙarin da kake akan wannan kasuwanci nawa, ko kuma in ce namu. Kana ƙoƙari matuƙa da gaske, ina kuma yi maka fatan Allah ya ƙara ɗaukaka. Yanzu ina ganin babban abin da ya rage maka, wato ina ga bai wuce aure ba. Saboda haka na tsaya na yi nazari sosai akan yabawa da hankalinka. Lokaci ya yi da ya kamata in gaya maka cewar ina fatan ka san Maryam 'yar gidan Alhaji Aminu. To mun yi shawara mun yanke za mu haɗa ku aure tare da ita. Domin shi wannan aure da kake gani, aure ne wanda in Allah ya tabbatar da buƙatar mu ta biya, to abu ne wanda zai ƙara mana danƙon zumunci a tsakaninmu da su. Saboda haka sai ka same ta domin wata ɗaya ya rage muku. Dukkanin wani shiri da wani tsare-tsare da za ku yi wanda ya shafe ku sai ku yi. Domin mu ta ɓangaren mu tuni mun yi nisa da yin abin da ya kamata mu yi akan wannan abin. Ba wai zance ne na yanzu yanzun nan ba. Ban sani ba ko kana da wani abin cewa.
To amma Abba, kawai dai dama ita Maryam ɗin ta ɓangaren ta an sanar da ita?
Mahmud kenan. To ai kamar yadda na yi imanin duk abin da na zo ma da shi za ka rungume shi ka karɓa. Ita ma ka san yarinya ce mai hankali da nutsuwa, bayan da za Alhaji Aminu ya zo mata da abu ya zama ta ba shi matsala kan wannan abu. Saboda kar ka ji komai in dai dan wannan ne. Ko akwai wani abu?
A, ba komai.
Ina fatan ka fahimta.
Eh, na fahimta.
To, na fa gaya ma wata ɗaya ne kawai kuke da shi.
Insha Allah. Wai ina kika shiga ne na tashi daga ɗaki ina ta neman ki ban ganki ba?
Wallahi ina cikin kicin ne.
Kicin? Saboda Allah Maryam, ba na hana ki shiga kicin ba. Ni fa na ce miki kar ki ƙara shiga kicin, me yasa?
Kar ka damu, breakfast fa na je ɗora maka, na ma gama wallahi.
To na ji, amma dan Allah daga yau kar na sake ganin kin shiga kicin. Har na ganki a bakin gas kina girki. Na ce ki bari in dinga siyowa mana, haba. Kina son ki dinga wahalar ɗan cikin ki ne?
Kuma ai ba wani wahala ne da shi ba, na riga na gama.
Har kin gama? A wannan lokacin? To shikenan. Dan Allah daga yau kar in sake ganin ki a kicin, ko cokali za ki ɗauka ki faɗa zan ɗauko miki. Haba.
To, kar ka damu. Yanzu dai bari in tashi in je zuba maka ko?
A to shikenan. Bari in je in ɗauko.
Ba sai ka ɗauko ba, bari dai daga wannan ba zan ƙara yin komai ba insha Allah.
Kai, ki bar ni in ɗauko mana.
Me kake a kwamfutar ne?
Ina rubuta. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barka da aiki.
Mahmud.
Ya jikin nata?
Mahmud, ka yi haƙuri.
Dakta, kadda ka ce min matata ta rasu.
Matarka ba ta rasu ba, Mahmud.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. To ya ɗan cikin nata ba, dakta?
Amma an rasa ɗan da ke cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mahmud, da samu da rashi duk na Allah ne. Allah ne ya baka kuma zai iya ƙara baka. Sai mu yi haƙuri mu dangana.
Sirrina, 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 na rufe sirrina.
Ka yi haƙuri.
Sirrina, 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 na rufe sirrina. Ya zane ni, ina ne zan saka kaina? Inda na kulle sirri kar da aje an tona. Damuwa a jikina babu dare ba rana. Ni dai tsoro na kar da a buɗe sirrina.
Menene affiliate marketing? Yaya ake samun kuɗi a affiliate marketing? Wai shin da gaske mutane suna samun kuɗi da affiliate marketing? Har nawa ake iya samu a affiliate marketing? Affiliate marketing ba komai ba ne face ka tallata product ka samu commission. Kasuwanci ne wanda yake da sauƙin yi kuma ake samun kuɗi sosai a cikinsa. Kasuwanci ne wanda idan mutum ya iya shi a wannan zamani, rayuwarsa za ta sauya. Idan kana son ka koyi affiliate marketing ɗin nan da kuma hanyoyin da ake samun kuɗi a affiliate marketing, danna link ɗin da ke ƙasa domin shiga ajin da na ware na koyar da affiliate marketing.
Fatiha! Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Ku zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo.
Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco injin oil, juye sai da shi.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba.
Kamar ya haske?
Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki sati da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin, kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar Kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.